Malama misali, wannan jawabi da shugaba Bola Ahmed Tinubu ga 'yan Najeriya a ranar cikar shekaru 65 da samun 'yancin kai ya nuna cewar matsalolin tsaro sun yi sanyi ƙwarai da gaske. Har yanzu ana samun ɗaruruwan al'ummar ƙasa ana maida su gidajensu bayan da suka samu natsuwa da kuɓuta daga hannun 'yan ta'adda arewa maso gabas ta Najeriya da kuma arewa ta yamma. Wannan bayani da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya biyo bayan bayanan da watakila yake samu ne da ke nuna cewar sha'anin tsaro ya inganta, kuma jami'an tsaro suna samun nasarar yaƙin da ake yi da ta'addanci. Ganin irin alwashin da ya daɗe shi ne wa 'yan Najeriya cewar a ƙarƙashin gwamnatinsa zai haɗa ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro a tabbatar da cewa an samu tsaro ya inganta fiye da yadda ya karɓe shi daga hannun shugaba Muhammadu Buhari. Wannan bayani tuni na ga fara kawo cece kuce a waɗansu fannoni na 'yan Najeriya. Wasu suna cewa eh, an samu sauƙi, amma wasu suna cewa sauƙin bai kamata ana wato jinjina mashi ba, domin har yanzu da sauran rina a kaba. Iya kaga wannan bayanin nasa in aka auna da abin da ke zahiri a ƙasa?
To gaskiya ina ga wannan jawabi na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato ya samu wato rashin amincewa ga ababen da suke faruwa harkar tsaro a yankunan arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas. Wannan ikirari wanda ya fara yi shine mai ba shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, a wani jawabi da a jami'ar Danfodiyo da take Sokoto. To ina ga irin wannan labaran ne suke gaya shugaban ƙasa cewa ai abubuwan da kake na tsaro, ai an fara samun ingantar tsaro, yanzu ko ina ana zaune lafiya. Amma ba haka ba ne, har yanzu da sauran rina a kaba. Al'amarin tsaro a arewa ta maso yamma da kuma arewa maso gabas ko shakka babu yana nan ya da babu wani canji da aka samu.
Amma in ka duba yawan manyan 'yan ta'addan da aka kashe da manyan 'yan ta'addan da kuma suka sulhu da wasu al'umma na yankin arewa maso yamma alal misali, kuma hanyar Kaduna da da ba ta biyuwa yanzu hanyar nan an buɗa ta, hanyar Birnin Gwari ita ma an buɗa ta. Shi wa'annan ba waɗansu abubuwa ne da ke nuna cewa eh, ana samun nasarar wannan yaƙin ba kuwa?
Ba za a ce ba a samu ba, amma ni abin da nake ikirari a ka shine kan cewa mutum shugaban ƙasa ko mai ba shugaban ƙasa shawara harkokin tsaro ya bigi ƙirji ya ce ai ko ina an samu zaman lafiya, ina ga wannan kuskure ne. Har yanzu ɓangaren Katsina zuwa a Zamfara har yanzu da tashin hankali, ba a iya wucewa salin alin, ana fargaba, ana taraddadi. Amma ko shakka babu Birnin Gwari an buɗe, an samu tsaro, sai ɗan abin da ba aka rasa ba. Hanyar Kaduna zuwa Abuja ita ma an samu zaman lafiya, an samu ƙwarya ƙwaryan zaman lafiya. Amma idan ka ga tilin dakarun da aka sa a wannan hanyar, sai ka ga cewa ana samun zaman lafiya da farashi. Akwai dakaru sojoji kilo 5 ko 10 za ka ga tankar soja da sojoji suna tsatse. Haka zalika wannan abin ya faru ne sanadiyar mai da hankali da kuma dandazon sojoji da aka sa wannan hanya, shine aka samu wannan zaman lafiya. Amma akwai yankuna da dama, a je Zamfara a gani, wajen Tsafe, wajen wurare da yawa, za ka ga har yanzu da rina aka ba, har yanzu 'yan ta'adda, akwai Bello Turji, har yanzu ba kama shi ba. Da a ce an kama Bello Turji, a wani karo da aka yi ministan tsaro sai da suka koma Sokoto da zama domin su tabbatar da cewa duk wani gawurtaccen ɗan ta'adda irin su Bello Turji sun kama shi, sun yi maganinsa. Amma me ya faru? Har yanzu Bello Turji yana yin bidiyo bidiyo yana aika duniya, kuma har yanzu yana nan da dakarunsa yana faɗan maganganu na gadara.
Yamma dai Bello Turji bai ci kan hare-haren da ake ganin da yana yi na zuwa ana sato mutane, ana gallaza musu, ana kakkashe su, ana karɓar kuɗin fansa, wanda ke nuna cewa kamar shi yana wani ɓangare na sulhu da jami'an tsaro ko kuma da gwamnatin tarayyar Najeriya ko?
To mun sha faɗi kan cewa sulhu da 'yan ta'adda abu ne ba mai yiwuwa ba. Mutane ne wanda ba su da amana, ba su da aminci. Ko an ce an yi sulhu da su, in suka ji talauci ya kama su sai su sake dawowa ruwa su ci gaba da wannan ta'addanci. Don haka ko da Bello Turji baya kama mutane ya nemi kuɗin fansa yanzu, amma duk da haka ba a fatan cewa ya koma, amma zai iya koma daga zarar ya ga ko yawan makamansa sun ragu ko kuma talauci ya kama shi na rayuwar da yake a wannan yankin.
Dr. Babangida Babaji Abdullahi, wannan bayani da shugaba Bola Ahmed Tinubu baya kan turba kenan, kana ganin akwai sakel ko akwai gyaran da ya kamata a ce ya sa shi a bayanin da ya akan ɓangaren tsaro a Najeriya?
Wato lokacin da shi shugaban ƙasa yake wannan jawabi, idan ka duba fuskar shi Yana jawabin cikin nutsuwa da annashuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ma'ana shugaban ƙasa ya samu kyakkyawan zato ko kyakkyawan sakamako na cewa waɗannan abubuwa sun samu lafawa. To idan ka duba sai ga cewa rahotanni ne suke zuwa gurin shi, kamar yadda Malam Mamun ya yi jawabi a baya, dama shugaban mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro kwanaki ya yi irin wannan maganar, kuma lallai ba a bari ya tafi salin alin ba, an marca aka da nunin cewa fa akwai sauran rina a kaba. Wato ya kamata koyaushe mu riƙa gane yadda shugabanni ake ba su labarai da kuma yadda suke zuwa su fito su faɗawa al'umma. Ko a ƙididdiga na alƙaluma na wato yadda tattalin arziki yake wakana, za ka ji ai duk lokacin da shugaban ƙasa izo kullum cikin farin ciki yake saboda yadda alƙaluma suke canzawa. Amma idan ka zo kan tebur na talakawa, abin da suke samu suna sakawa a baka, sai ga shi bai canza ba. To irin wannan ne yake faruwa a wannan abu da yake faruwa. Shi wannan yaƙi da ta'addanci na gabas da na yamma, wato kullum canza salo yake yi. Idan ka toshe wannan ƙofa, sai wannan ƙofa ta toshe. To su kuma hukuma
Ta buɗe.
To haka ne.
In ka toshe wani.
Idan ka toshe wannan ƙofa, to sai ka ga nan da nan wata ƙofar ta buɗe. Saboda haka su kuma hukuma ba za su gaza faɗar ƙofofin da suka toshe ba a lokaci guda, sai kuma su gaza faɗar wadda ta buɗe. Saboda haka watakila wadda suka ba shugaban ƙasa shawara ba labarin wato kyautato wannan abubuwa, sun faɗi wasu ɓangarori ne wadda suka yi hidima, suka yi ƙoƙari, suka ga cewa sun daidaita. Amma tabbas harkar tsaro tana nan a jike, tana da buƙatar a ƙara ƙaimi, a ƙara miƙa mata wato ainihin wato kula fiye da yadda aka yi mata a baya. Saboda kamar yadda dai Malam Mahmud ya yi mana magana, duk gawurtattun 'yan ta'addan nan suna nan, sulhu kuma ba yau aka fara ba. Saboda haka wannan rikici yana nan, mun ji yadda aka riƙa farma wa sojoji a jihar Borno, aka riƙa zuwa ana musu fadawa ba zato, nan kuma 'yan gudun hijirar da suke garuruwa har yanzu suna nan a garuruwan da suke. Kuma wannan sulhu da aka yi na jihar Kaduna ɓangaren birnin Gwari ya yi aiki ba shakka, muna kuma fata Allah ya sa ya ɗore, amma tabbas har yanzu da akwai rina a kaba.
Kamar sulhun da aka yi a jihar Katsina fa a wurare wurin guda biyu ko uku, kana ganin shi wannan ba alama zai ɗore, shi ma yana iya kasancewa cikin wata matsala tun da za a yi sulhu da wani ɓangare kuma a ce cikin kwana 2 3 bayan wani sulhu kuma aka ji an ji an yi wani ta'adi a wani ɓangare na jihar Zamfara.
Wannan sulhu wato na jihar Zamfara, musamman da Zamfara da Katsina, sulhu ne wanda ni kullum ina kiran shi na wucin gadi. Ana yin shi a ɗan samu sauƙi na wani lokaci kafin a koma. Ai wato ɓangarorin ne kowa ina cikin damuwa, su kansu masu bindiga suna cikin matsi saboda suna rasa abubuwan buƙatu na rayuwa, su ma suna noma a daidai wannan lokacin. Saboda haka wato buƙatu ne na kowa yake haɗuwa a lokaci guda, shi sa za ga duk shekara an ka kula ai daidai irin wannan lokacin ake sulhu, tsakiyar damuna ko farkon damuna ko kuma gab da kaka, duk wannan lokacin shine zaka tarar ana wannan sulhu. Kuma bayan an koma za ga an kuma koma ruwa. Ni na ji ai Ado Aleru yana cewa a ƙara a riƙa tuntuɓar su bayan an yi wannan sulhun saboda akwai shedan. Kaga yana ƙara nuni da cewa wato sulhun dai dan an yi shi a wannan an watse bai ƙare ba, sai an ci gaba da tuntuɓar juna.
Nasiru Gwangwazo, ya ka fahimci wannan bayani na shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan magori kenan. Kusan matsalar da ta dami al'ummar Najeriya, domin ba ma magana ya kaɗai akan arewacin Najeriya kaɗai ba, ya magana har akan kudu maso gabas. Cewa yanzu haka wannan yanki da 'yan ISN da IPOB suke damun su, su ma an 'yantar da mutanen yankin kuma zaman lafiya ya dawo.
Da IPOB
To ya zama ɗan magori saboda labaran da ake gaya masa kenan.
Kuma yana wasa kansa da kansa kenan.
Yauwa, yana wasa kansa da kansa, ai shi sa ya zama ɗan magori. Maimakon ya bari al'umma waɗannan yankunan su ya kamata su faɗi cewa eh yanzu suna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, rayuwarsu ta kyautata ta inganta. To shi ne yake faɗa wannan maganar. Kuma kakka manta abubuwa da yawa sun faru a nan kurkusa. A gaban kowa aka zo aka yi wannan kashe-kashen da ya faru na masallata. Mutane suna sallah ba sau ɗaya ba, Aka je aka.